Buƙata ka kuɓuta daga gare su. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce al-kibr wal gulul wad dayn. Duk guda uku yi a ƙoƙarin ka, da wuya aljanna, da wuya. Abu na farko, in ji Annabi Muhammad, kai girman kai ko da manyan 'yan boko da masu mulki, to ba shi zai baka haushi bai yanzu mai sai da rake ma iya girman kai. Ɗan tattasai mai sai da muruci, ɗan mai kuɗi ya girman kai ya saba wa Allah, amma dai kamar yana da yar hujja hujja haka. To kai da baka da ko sisi, menene hujjarka? Za ka wuce titi sau 30 ba ga akwai wanda in ya shigo anguwa ya fita sai an yi sati ana labarin, ana abin mamaki, wai sai ga wani a anguwar mu, ana ƙarya kake, yana wallahi kuwa.
لكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
Allah madaukin sarki ya ce wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara. Za a kora waɗanda suka kafirta, za a gargada su ila jahannama, zuwa wutar jahannama, zumara, ƙungiya ƙungiya, in ji Allah, group group, haka za a tattara 'yan wuta. A ɗebo group ɗin mazinata a wuce da su, a ɗebo group ɗin 'yan luwaɗi a wuce da su, a ɗebo group ɗin malaman da suka yi su faɗi gaskiya a wuce da su, a ɗebo group ɗin ɗalibai masu neman ilimi ba don Allah ba a wuce da su, a ɗebo group ɗin waɗanda masu arzikin da suka ƙi da zakka a wuce da su, mata da ba su yi miji biyayya ba a wuce da su, sarakuna da shugabanni azzalumai da suka cuci al'umma a wuce da su. Haka za a rinka wucewa da mutane ƙungiya ƙungiya, tawaga tawaga zuwa wutar jahannama ranar tashin alkiyama. Shine wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara. Sai Allah ce hatta idza ja'uha ne za a buɗe ƙofofin wutar jahannama. Shi yasa wannan ba a sa wawun ba. Na yan aljanna sai aka ce hatta idza ja'uha, sai aka ce wa futihat abwabuha. Ma'anar wawun din shine wa abwabuha mufattaha. Wato sanda za su zo shiga aljanna yayi kama da shiga government house. Idan gwamna ya ɗoro convoy na kwamishinoni zai shiga gidan gwamnati, jira ake sai ya iso tukuna buɗe? Kamin ya iso an yi ne an buɗe, daga zuwa ƙwaya ƙwaya za a kama hanya a wuce ciki. To haka ake shiga aljanna. Amma shiga wutar jahannama yayi kama da shiga prison. Idan aka ɗauko mai laifi daga a gidan kurkuku, to ba za a buɗe kurkukun kamin ya iso ba. Zai zo ya samu ƙofar kurkukun a kulle, haka zai same ta. A lokacin ne za a ƙwanƙwasa, sai wani ɗan sanda daga ciki ko ganduroba sai ya ɗan buɗe taga. Akwai ta matsiyaciyar taga tana nan, nan zai buɗe leƙo ya ce menene? A ce Upper Area Court number 7 ita ta zartar da wannan mai laifi criminal hukuncin ɗaurin wata 6 kuma a wannan kurkuku. Sai ya ce ina takardun? Har yanzu ba zai buɗe ƙofar ba. Sai a miƙa masa takardun ta wannan 'yar ƙofa. Idan aka miƙa masa, to sannan sai ya koma sai ya nazari ya duba. Idan aka tabbatar takardun haka suke, to a lokacin ne za a buɗe a ce to a shigo da shi ciki.
To haka jahannama, idan an kawo ka wutar jahannama, ba za a buɗe ba tukuna sai an gama yin bayani kamin a buɗe mai ƙofar wutar jahannama. Shine hatta idza ja'uha futihat abwabuha. An gane bambanci tsakanin mai wawun da mara wawu. Wa qala lahum kazanatuha, masu gadin wutar sai su ce da 'yan wutan da aka kawo waɗannan masu laifi, alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum? Wani ganganci ne har zai kawo ku wutar jahannama? Shin a duniya manzanni ba su zo muku ba suna karanta muku ayoyin Ubangijinku? Wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, kuma suna gargaɗin ku suna wannan rana akwai ran da za ta zo za ku gamu da ita. Qalu, sai su ce bala, babu shakka haka aka yi. Idan tambaya ta fara da korewa, to idan za a ba da ansa, in ana so a tabbatar da maganar, to cewa ake bala, ba a cewa na'am. Ba zai da kowa gane. Yanzu wannan ce masu suka alam ya atikum rusulun minkum, alam da mai tambayar ta fara da korewa, to in kana so ka tabbatar sai a ba. Kun ga 'yan aljanna ne suka ce wa 'yan wuta, mu dai mun samu alƙawarin da Allah ya mana, in masa biyayya zai samu aljanna, mun samu alƙawarin gaskiya ne. Shin kuma kun same shi gaskiya? Kun ga babu korewa a cikin tambayar. Ba sai suka ce me? Haka nan gurin 'yan wuta sun ba da tabbacin cewa manzanni da annaba sun zo musu. To ya za a maka wa'azi amma duk da haka lalace? Sai suka ce walakin, sai dai abin da ya faru, haqqat kalimatul azabi alal kafiri, kalmar azaba ta riga ta tabbata akan kafirai. Allah dama can tun ran gini ran zane ya tsara cewa mu ƴan wuta ne, shi yasa aka yi wa'azin muka kodan ƙoshe gudu shi. Ƙila sai a ce da su udkhulu abawaba jahannama, ku shiga ta ƙofofin wutar jahannama. Ɗan wuta wanda zina za ta kai su, ku shiga ta ƙofar mazinata. Waɗanda shan giya zai kai su, ku shiga ta ƙofar ƴan giya, ƙofar bugaggu. Ɓarawo shiga ta ƙofar ɓarayi. Azzalumi shiga ta ƙofar azzalumai. Wanda bai sallah shiga ta ƙofar marasa sallah. Ku shiga ta ƙofofin wutar jahannama, kuma idan kuka shiga za ku dawwama. Sai suka yi commentary suka ce fa bi'sa maswal mutakabbirina, tir da makoman masu girman kai. Wannan yake gwada maka cewa girman kai shi za ka yi mutum yana shirka ka masa wa'azi, girman kai hana shi karɓa. Haka ne? Ɗan giya kana yi masa wa'azi, girman kai hana shi karɓa. Manemin mata ka masa wa'azi, girman kai hana shi karɓa. Ɗan kasuwa kamar wa'azi, girman kai hana shi. In ka kai kai wa'azi, kai ma ka je kai kuɗi wana. Ya ka kasa yin kuɗi sannan ka zo ka ce mai kai za ka ga mana yadda zai da kuɗi shi. Sai girman kai hana shi ne. Malami ɗalibinsa sai ya bar gyara ya ƙi karɓa. Saboda me? Saboda girman kai. Babban abin da ya fi kai mutane wutar jahannama girman kai ne. Shi yasa kawai sai aka haɗa su gaba ɗaya aka ce fa bi'sa maswal mutakabbirina, tir da makoman masu girman kai. Allah ka tsare mu da girman kai da makoman masu girman kai. Shi bala'in girman kai shine tun daga nan duniya inda kana da girman kai, to Allah ba zai bari wa'azi ya shiga zuciyarka ba. Shi yasa mai girman kai in ka masa wa'azi rigima za a yi, sai ya ce rena shi kai. A idan baka masa ba kuma ka zo kai a masallaci, ya ji an taɓa laifinsa, ya ce to abin ma yanzu ya koma shegantaka, gugar zana aka yi mana. Sai ya ce a masa gugar zana, ba gugar zana ba, gugar katanga. Matsalar mai girman kai kenan. Idan ka ja aya ba zai fahimci ayar ba. Yayin da kake ƙoƙari masa bayani akan ayar, shi ko yana maka kallon ka rena masa hankali. Saboda haka ya tsaya ya tadabburi akan ayar, ya gane me ake faɗa, babu abin da ya dame shi. Abin da girman kai ke fara yi shine zai raba ka da ayoyin Allah, zai raba ka da izina daga dukkan wata magana da za ta zo daga wajen Allah madaukakin sarki. Shi yasa a suratul Araf Allah ce sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi.
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Allah madaukakin sarki ce sa'asrifu ayati, sa'asrifu an ayati, da sannu zan kawar gabarin fahimtar ayoyina.
سأصرف عن
Suwa? Allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq, waɗannan da suke yin girman kai a cikin ƙasa ba da gaskiya ba. Duk inda mai girman kai yake, Allah ya ce abin da zan fara yi mashi, zan kau da shi daga fahimtar ayoyina. Duk ayar da za a ja ba za ta shiga zuciyar shi ba. Shi yasa ba bala'i kamar sa kai mai girman kai wazi. Duk ayar da zaka ja a duniyar nan ba zai karɓe ta ba. Sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighayri alhaq. Allah ya ce wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha. Masu girman kai duk ayar da za su gani ba za su imani ta ba Allah. Allah ya ce ba nan ta tsaya ba, wa in yaraw sabila rushdi, masu girman kai idan suka ga hanyar shari'a la yattakhizu sabila, ba za su taɓa yadda su kama wannan hanyar ta shari'a ba. Wa in yaraw sabilal gayyi, amma idan suka ga hanya ta halaka to yattakhizu sabila, wannan hanyar ne za su riƙe a matsayin hanya. Allah ce zalika bi annahum kazzabu bi ayatina, wannan ya faru ne saboda sun kareta da ayoyinmu, wa kanu anha gafilina, sannan sun rafka daga barin ayoyinmu. Allah ka tsare mana sharrin girman kai. Kenan girman kai yana ka ƙwaƙwalwa ya toshe ma basira, ya hana ka fahimtar addini. Shi yasa za ku ga mai girman kai sai da Allah yi. Shi yasa da aka tambaya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam menene girman kai, wace ansa manzo Allah ya bayar? Sai ya ce al-kibiru badarul haqq wa gamdun nas. Abinda ake cewa girman kai, kin karɓar gaskiya, kin karɓar gaskiya. Shi yasa dan kasuwa girman kai ya ratsa shi, kai kana dan limamin masallaci ne zaka sha mamaki, wala ba ka saka masa wajibi ba, sai ka fara yi dariya sai Allah sarki malam kenan, ka san matsala kuma ku yawon duniya ba. Inda ta zagaya, to da ta zagaya sai ka samu abin da yake daidai da aya. In ba da rashin hankali. Wa gamɗin nas, da wulaƙanta mutane. Duk inda mai girman kai yake baya ganin mutane da daraja, gani yake kowa bai cika ba. Wane ne wanda ya cika? Shi shi kadai ne ya cika, shi ne gamɗin nas. Shi yasa malamai sun tashi ba da misalin girman kai suke cewa kamar antena ne, irin dogon karfen nan da MTN da Etisalat da Airtel suke kafawa. Idan ka hau saman wannan dogon karfen, idan ka leƙo ya kake ganin mutane ɗan ƙanana ƙanana, to haka mai girman kai yake kallon kowa ɗan ƙarami. Mai girman kai kenan. To amma inda gizo yake saƙa, yadda in ya hango ke ganin su ya ƙanana ƙanana, su ma daga nan ƙasa sai suka daga kai suke ganin su, suna ganin shi kamar wata ƴar tattabara. Yana ganin mutane jaki, suna ganin shi karmami. Shi yasa duk inda mai girman kai yake za ga bai da daraja, bai da kima yana da mutane. Shi yana da daraja da kima ne kawai a cikin zuciyarsa, amma mutane da shi da banza uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Me yasa Allah ya fushi da mai girman kai haka? Idan masu girman kai sun kai miliyan, Allah sai ya tara su a wuta. Shi yasa ya ce alaysa fi jahannama maswan lil mutakabbirina. Duk yawan masu girman kai, shin Allah bai tanada wadataccen wuri da zai kwashe su a wutar jahannama ba? Duk yawan su jahannama sai ta kwashe su, saboda mai girman kai ya siffantu da siffar Allah ne. Na'am, wa ya kamata ya takama ya gwada ya isa? Allah ne ya kamata ya gwada ya isa. Shi yasa hadisi kudusi Allah da kansa yake magana, yake cewa alkibiru izari wal azmatu ridai Faman naza'ani fi wahidin minhuma azabtuhu, a wata ruwaya adkaltuhu nari wala ubali. Allah ya ce girman kai wannan mayafin Ubangiji ne. Jiji da kai, ka ji kai babba ne, mayafin Ubangiji ne. Girman kai kuma izar, gyauto da ake sawa, eh? Wanda Larabawa ke ɗaurawa. Allah ya ce to girman kai gyauto na ne, jiji da kai da jin girma wannan kuma mayafi na ne, inji Allah. Ni kadai zan ɗaura wannan, ni kadai zan rufa da wannan. Allah ya ce faman na za'ani fi wahidin minhuma, duk wanda ya ce zai ja'in ja da ni a ɗaya daga cikin su, shi ma zai girman kai, shi ma zai jiji da kai. Allah ya ce to da ni ya ja, azabtu, zan azabtar da shi, shine zan shigar da shi wutar da na tanada, wala ubali, na jefar da shi cikin wutar kuma koyewa ba zan yi ba, ba zan damu da na jefa cikin wutar jahannama ba. Wannan ne dalilin da yasa duk sanda aka faɗa maka gaskiya sai ka ji ranka ya ɓaci, kuma kai tsakaninka da Allah ka san gaskiya aka gaya maka. To fara neman tsari da shedan, girman kai ya sadado, girman kai ya ne ya sadado. Duk sanda kake kallon jama'a kai ka fi ƙarfin su, ba su kai su hudda da kai ba. Kaga mutum ko kafa bai iya haɗawa da mutane a cikin masallaci, ana turo kafa yana janyewa. Akwai wanda ma daina zuwa jami'i, aka masa magana ya ce to ai matsala ne, masallacin ne duk talakawa ne a ciki, to ba sa wanka, kana shiga masallaci sai ka ji wani dim. To shi yasa ni ba zan iya ba. Na ne ba za ka kai kabari, za ka ji dim, bari ka shiga kabari tukuna. Yanzu duk ba a yi dim ba sai ka shiga kabari. Akwai wanda in ya ce kai bunƙasa bai gaisawa da mutane, bai gaisawa da talakawa, yana ganin ba su isa su gaisa da shi ba, sai ba sai manya. To ba shi ne abin ban haushi ba. Idan yau ya mutu, idan gwamna ne, gwamnonin yan wansa ne za su yi masa wankan gawa. Idan yau aka ce ga wani gwamna ya mutu, za a mar wankan gawa, zuwa za a nemo talakawa. Gwamnoni yan uwansa ko kwamishinoni su za su tona masa kabari. Wa zai ɗau gawarsa sa a kori kura? Talakawa da manya ne ko ba manya ba ne? To bar talakawa su yajin aiki. In wani babba ko minista ko wani gwamna ko wani multimiliyoniya ya mutu, talakawa sai mun yaji aiki. Gwamna ya a samu wanda kai gaisawa da su ke cin abinci tare sai su binne ka. Mu ba talakawa ce. A ce to ina kwamishinan yanka filaye da safiyo, ya ce gani, a ce to ga magirbi ta yi makaramar taka to kabari. Ina kwamishinan ayyuka, ya ce gani, a ce aiki ya samu, kai za ka mai wankan gawa. Ina kwamishinan ilimi, ya ce gani, a ce kai za ka mai sallah. Wai wai yadda manyan ƙasar nan ba duka Allah ya sa suka samu gatan karatu ba, za a yi kwaba za a yi ne. A Najeriya ba akwai gwamnati da cewa ya rantse da izo 80 na Qur'ani. Wani aka sai ce ranka ne ba fa 80 ba ne, an ce 60 ne. Ya ce to ko ba izo nawa ne? Yanzu wanda ya san Qur'ani izo nawa ne? Bai san Qur'ani izo nawa ne. Akwai gwamnan da za a tare da to mu fara da addu'a, a karanta Fatiha da Alhamdu. Wa zai ce Fatiha, wa zai ce Alhamdu? Shi ne ba san bambancin Fatiha da Alhamdu ba. Akwai wanda ya ce a karanta kulliya a tsaya bakin salihina. A cikin kulliya akwai salihina da bai tsaya wuri. Shi ya ji ana so a karanta tahiya a tsaya bakin salihina. To shi ne riƙe me ake faɗa ba, ko sai dai kulliya, saboda kulliya ba bai san ta ba. Akwai wanda ya ce annabi subhanahu wa ta'ala bai san wane ne subhanahu wa ta'ala.
Duk wannan ɗawainiyar, in ka mutu talakawan ne za su yi ma wankan gawa, su sa ka a pickup, su tona kabari a makabarta, a sa komai su suke yi maka. Amma kuma ka ce ka fi ƙarfin su, su ba kowa ba ne. Da ka ji ka fara kyamar bayan Allah, ka fara kyamar yan uwanka musulmi, kana ga ka shiga cikin su ba su kai ba, ka fi ƙarfin ka ci abinci tare da su, saboda Allah ya baka daudar duniya, ka fi ƙarfin ka gaisa da su, ka fi ƙarfin kai kaza. To girman kai ya sanado maka, maza ka fara neman tsari daga sharrin shaitan. Wallahi in ba haka ba za ka buɗe idon ka a kabari ka ji ka cikin bala'i. Allah ka gafarta mana, ka tsare mu da girman kai. Bahaushe ya ce girman kai, ya ce rawanin tsiya, ya ce kuma shi yake hana hanyar arziki. Abu na biyu shine algalu. Ƙur'ani mai girma ya ce wa ma kana li nabiyyin an yaghul, Ali Imran.
وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah ya ce wa ma kana li nabiyyin, ko kaɗan bai dace ga wani annabi ba, an yagul, ya saci dukiyar gwamnati. Shi ake ce gulul, ka saci dukiyar, ai dukiyar gwamnati kai ma kana da haƙƙi. Ko akwai wanda bai da haƙƙi a dukiyar gwamnati? Duk ɗan ƙasa yana da haƙƙi. Kamar dukiyar ganima, duk wanda aka je aka yaƙi da shi yana da mai, yana da haƙƙi. Amma ka jira a raba a baka haƙƙin naka, kamin a raba a baka haƙƙin naka kai sai ka ɗiba. To shi ne abin da ake ce gulul, babban bala'i kenan. Wallahi mafi yawan ma'aikatan gwamnati abin da zai kai su wutar jahannama shine satar kuɗin talakawa. Gulul shine zai kai su wutar jahannama mafi yawa. Ba za ka duka haka suke ba, akwai na ƙwarai ba sa karewa har ranar tashin alkiyama. Amma wallahi yan banzan sun fi yawa. Zuwa suka fi yawa? Ɓarayin su suka fi yawa. Yanzu fa in dai ba EFCC ce ta kama ka ko CICPC ba, ba ka ma ƙirga ka yi sata. Mutum ya samu ofis ya ta sata kuɗin talakawa, yana gina gidaje, yana sayan manyan motoci, amma ka samu liman da ladan a bakin masallaci suna hira, ana kai na ta'ala, ai ya samu alheri bana. Wai liman da ladan sun ce ya samu alheri. Alheri ya samu ko bala'i ya samu? Bala'i ya samu. An je yaƙi zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi a raba, saboda mayafin ya burge shi, ya ba shi yawa. Annabi ya ce mayafin yana nan yana cin wuta a cikin kabarin shi. Mayafi. Me yake tsammani da wanda ya kwashi miliyoyi? Me yake tsammani? Wannan shine abin da ya kashe ƙasashenmu. Najeriya Allah ya bata arziki, Allah ya bata ne? To amma rijiya ta bayar, guga ta hana. Arzikin da Najeriya take da shi ya fi ƙarfin ɗan Najeriya ya kukan abinci, ya fi ƙarfin ɗan Najeriya ya kukan sutura, ya fi ƙarfin ɗan Najeriya ya kukan magani, ya fi ƙarfin ɗan Najeriya ya ce ya zan yi matata za ta haihu, ya fi ƙarfin wannan. Ya fi ƙarfin ɗan Najeriya ya ce ina zan zauna, ina zan kwana. Arzikin da Allah ya ba Najeriya ya fi ƙarfin wannan. Amma me yake faruwa? Mutum ɗaya ya sace abincin sama da mutum miliyan ya ɓoye. Abun haushi, bai san me zai yi da kuɗin ba. Bature zai zo ya yaƙe mu, ya mana mulkin mallaka, ya murƙushe mu, ya saci kuɗinmu, ya tafi da shi ya je ya gina talakawansa. Mu kuma shugaban ne zai murƙushe mu, ya sace kuɗinmu, ya kai wa bature, bature ya gina talakawansa. Ina za mu je? Lokacin da Farida Waziri da ta sai ta ce ita tana ba gwamnatin Najeriya shawara a buɗe asibitin mahaukata masu gata. Aka ce su waye mahaukata masu gata? Ta ce ma'aikatan gwamnati. Ta ce in ba mahaukaci ba, mutum ɗaya Yana da gidaje 100 a ƙasashen Turai, gida 100. Yana da wasu a Ingila, wasu a Bulgaria, yana da wasu a Spain, yana da wasu a Italy, yana da wasu a Amsterdam, Netherlands, yana da wasu a Belgium, Brussels, yana da wasu a ina, yana da wasu gida sama da 100 nashi a ƙasashen Turai. Tun da ya sayi wani gidan ba bai taɓa zuwa gidan yake ba. Bai da ranar da zai je kwana a gidan. Kuma gidajen suna nan, kowane gida akwai ma'aikata. A biya masu bayan fulawa, a biya masu shara da wanke banɗaki, an aje mota, a biya direbobi, a biya kuɗin wuta, a biya kuɗin ruwa, a biya haraji wa ƙasar. Gida guda ne kana kashe masa kamar miliyan 15 a kowane wata, sama da guda 100, ko baka da lokacin da zaka je ka kwana a gidajen. Idan ba mahaukaci ba, menene sunanka? Ana yi da Dangote. Dangote duk Afirka ba mai kuɗi shi. Duk baki inda baki fata ne kai a duniya ba mai kuɗi shi. Aka ce gidaje nawa kake da su a ƙasashen waje? Sai a ƙasar waje gida ce, a ce na zo mahaukaci kenan. Gida a ƙasar waje? Ya ce duk duniya ba inda nake da gida sai Najeriya. Ya ce duk garin da zan je zan yi wata ɗaya ban koma ba, da me ba zan kwana hotel ba. Inda ɗan kuɗi kaɗan zan bayar sai an gyara mun gado, an goge ko ina, akwai janareto a wurin za a tada mun, balle ba a magana ɗauke wuta, akwai duk abin da nake buƙata da AC da komai, in kwana ɗaya biyu in gama abin da zan yi tafi. In sai gida in aje ina kashe gidan miliyoyi riba kwana zan yi a cikin wani amfani shi. Ya ce kuɗin da zan sayi gida idan na kawo aka zuba a harkar takin zamani, buhu nawa za a tara da ribar nawa za a samu nan. Ya ce ba mahaukaci ba zai je wannan. Ya ce kun gane nan? Suka ce. Ya ce Abuja ma gida haya nake, ban da lokacin sayan gida Abuja, balle sai gida a London. A Abuja ce a gida haya nake. Na yi lissafin idan zan kashe biliyan 5 na gina gida, idan na zuba biliyan 5 ɗin a kasuwa, a duk wata sai ta kawo min riba da zan biya kuɗin hayar gida na shekara ɗaya. Daga nan duk wanda ta ƙara kawo an ƙara jari. Ya ce to wani hauka zai sani in je yana magana a gida Abuja, balle in je gida a ƙasar waje. Ya ce da na tsaya gina gidaje a duniya, zan zo na refinery wacce duk duniya ba refinery mallakar mutum da ya kamata. Refinery da ya a Lagos, ni na je da ni aka buɗe refinery ne. Duk duniya gaba ɗaya babu refinery da ta kai ta girma in dai ta mallakar mutum ɗaya ne. Sannan mallakar gwamnati duk Afirka gaba ɗaya, ko refinery mallakar ɗan adam ko mallakar gwamnati, duk Afirka gaba ɗaya babu kamanta. Duk Afirka, ko gwamnati ma gwamnatin Afirka take da irinta. Ƙasa 54 da ake da su a Afirka ko 50 da wani abu. Ya ce ina can ina sai gidaje ne zan zo yi investment irin wannan. Ya ce ai ba haka ake ba. To ɗan bokon da ke da gida 100 a ƙasashen waje bai ma san da zai je ba. Da Allah wanda ba kira shi mahaukaci ne. Duk Najeriya. Har da Lagos, har da Lagos. Ni da nake yawo Najeriya, yanzu daga wata 3 zuwa yanzu ina ka je da ina ka je a Najeriya? Ni lissafa maka inda na je, yanzu za ka yi ja da ni. Uku sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce waddai waddai, kai ku ce Allahu akbar. Idan kana so ka shiga aljanna, kar ka yadda ka mutu ka rintsa ido kai ta mishi bacci ya ki ɗauka ka saboda tsabar damuwa. Duk bakin ciki da yake rayuwa, Annabi ya ce Allah ka tsare mu da wannan. Wa a'udhu bika min al-ajaz wal kasal, Allah ka tsare mu da gazawa, kuma ka kasala take kawo gazawa. Ka zama a nan sai ga kwai fa manan nan ba a daba shan inuwa. In an taba ku ne gayun anguwa, gayun banza, baka da ko sisi, baka da ko kobo. Sai yi magana ka ce kana da capacity. Capacity baka da ko sisi. Rowa shi ma ɗaya ke haddasa ɗaya.
Shi ko marowaci ba bala'i kamar wannan. Da Allah ya gina aljanna, Allah ba'idu min Allah, Allah ya nuna masa, amma duk dangi su ce a wanda ba shi ya maimaye ni mai girma daga Bakara Hannas. Aya da tafi kowace tsawo ba a kan sallah aka saukar da ita ba. Aya da tafi kowace tsawo, kai kana ga akwai wasa a cikin harkar ana rama suratul Baqara.
أيها الذين أنتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه بالعدل ولا يأب كاتب الله فليكتب الحق وليتق الله منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها من رجالكم فإن وامرأتان ممن ترضون إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس على
Illa an takuna tijaratan. Zan samu lokacin fasara muku ayar da kyau ku gane hatsarin. Ka ce to ba matsala, je samu sakatare da zai rubuta. Da amma Allah ne ya rubuta. Kamin Allah ya ce a rubuta, sai ce ila ajalin musamma. Idan za a ba da bashi ya zama zuwa lokaci ambatacce. Ina so ka ba bashi saboda kana samu matsala. Allah ya ce wala ya aba katibun an yaktuba kama allamahu Allah. Kai kuma sakatare kana kira ka ka zo ka rubuta bashi ka ce baka da lokaci. Allah ne baka wannan ilimin, magana ce babba, zo ka rubuta, in ji Allah madaukin sarki. Shi ne zai shifta, shi zai imla'i, ya ce ni Allah.